Mutane da yawa suna faɗa, ko kuma in ce mutane da yawa sun yarda da cewa idan mace tana tsarki da ruwan sanyi za ta kamu da infection. Like, tsarki da ruwan sanyi yana cikin abubuwan da za su iya sa mace ta kamu da infection. To, maganar gaskiya a nan shine tsarki da ruwan sanyi baya sa a kamu da infection. Kwata-kwata tsarki da ruwan sanyi baya da alaka da kamuwa da infection. Sannan idan aka samu mace already ta kamu da infection ko kuma tana fama da matsalar infection, maybe tana kan magani, tsarki da ruwan sanyi ba zai hana ta warkewa ba. Wasu kuma sai believing cewa idan already kina da wani nau'i na infection, amfani da ruwan sanyi ko kuma in ce tsarki da ruwan sanyi zai iya sa ba za ki saurin warkewa da wannan infection din ba, wanda hakan kwata-kwata ba gaskiya ba ne. Tsarki da ruwan sanyi baya da alaka da hana ki saurin warkewa, matuƙar kin bi hanyoyin da ya dace kuma kina shan maganin da ya dace. So abin da nake so ku riƙe a kwakwalenku shine tsarki da ruwan sanyi na ɗaya baya da alaka da kawo miki infection, na biyu ba zai hana ki warkewa ba idan already kin kamu da infection. So idan kika kamu da infection, sai ki sha magani yanda ya dace, sa'annan kuma ki kiyaye abubuwan da za su iya sa ki yawaita yawan saurin kamuwa da infection ɗin, wanda na yi bidiyo kan abubuwan da zaki waɗanda za su taimaka su hana ki yawan kamuwa da vaginal infections, wanda idan kuna buƙata za ku iya duba YouTube channel ina inda zai fi muku sauƙin gani, ko kuma ku duba a page ɗina. Allah ya sa mu dace.